Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 27. Washe baki Wadugaga yayi ganin yadda ta yi kamar za ta mutu. Ta fita daga hayyacinta, ta ma kame kam, ta ma kame kam, ta kasa motsi, tana zaro idanu kamar an ce idan ta yi motsi za su burma su bula mata ciki. Kwashewa da dariya Wadugaga yayi ya ce, "'Yar bantan uba, yi motsi mana, ci gaba da tsiwon mu gani." Ya matso kusa da ita, tura ta yi ta faɗa a ƙasa, ya bi ta yawo kan jikinta tare da danko bums ɗinta da tuntuni suke tsole mai idanu. Ta saman riga ya matse kamar yana matse ruwa daga dusa. Jiya kamar zai mutu saboda toshin da ya ji. Da sauri ya saki bam ɗin, ya ɗaga ta kaɗan, ya kai hannun shi kan sariyar wandon shi, jikinsa na rawa, ya ce, "Yauwa, kaga yanda shegiyar ta nutsu, sai gwale idanu take kamar tana magana da mala'ikan mutuwa." Ya ƙarasa janye mazarin wandon, ya ja wandon shi ƙasa, yana ba mu kubewar zakarin shi da ta yi mugun yaushi hanyar fitowa. Ihu ya kurma don ji yayi kamar ƙofar ta cire mai ƙafafu. Yana ƙoƙarin jan riganta sama da ya ga sai da 'yar ƙofar ta faɗi raram akan ƙafafun Wadugaga don ya fi Rahima tsawo. Ihu ya kurma don ji yayi kamar ƙofar ta cire mai ƙafafu. Kafin ya ɗago kai dan ya ga mai ya faru, ya ji an wani irin fisgo shi. Kafin ya buɗe ido, an kai ma hancin shi wani irin duka da sai da ya ji ƙashin hancin shi yayi ƙara alamun karyewa, jini ya ɓalle, idanuwan shi na juyawa. Wani irin sa hannun shi Samir yayi a wuyan shi, ya matse idanuwan Wadugaga suka hau juyawa kafin cikin fushi ya sake shi dan bai so ya kashe shi. Ya tokari bayan shi, ya buge gemun shi da takalin ƙofa. Wani irin bal da shi Samir yayi, ya fito waje, ya ƙara bal da shi kamar ya samu ƙwallo, ya faɗa filin ƙofar gidan da 'yan gari maza da mata, yara da manya suka shiga dan labari ya baza gari. Wadugaga yayi baƙo daga birni, yaran nan sun je sun faɗa. Mutanen gari duk an tsaitsaya ana kallon yadda Samir yake cin uban Wadugaga. Babu ko mutum ɗaya a mazan da ya gigin shigowa, dan yawanci mazan suna fita wajen gari kuma sun san Samir soja ne daga uniform ɗin da ke jikin shi, sai sa kowa shiru kamar ruwa ya cinye su. Wani iri ɗaga shi Samir yayi tsaye, baya ko iya tsayawa da kyau tsabagen dukan da ya sha. Yana hannun shi kan belt ɗin kayan sojojin shi, ya zaro belt ɗin, kowa na kallon su. Mairo da ke tsaye kusa da Ladi da zuciyarta ke tafarfasa tana tuna yadda ya azabtar da ita, ta ce, "Ƙara mai, bawan Allah, ya wulaƙanta mu, sai ya kwanta da mu fin sau 100, baya tausayin mu, wai albarka yake sa mana." Da sauri Ladi ta kama bakinta ta rufe. Mairo ta rufe hannun Ladi daga kan bakinta ta ce, "Inna, ki barni ne magana. Bawan Allah, ka kashe shi, duka ƙauyen nan sai ya kwanta da mu na sati ɗaya sannan za a iya aurar da mu. Kalle su Huwaila, Fatsuma da sauransu, duk yaran da ka gani da ciki shi ya musu, baya tausayin mu, duk wanda ta ƙi yarda sawa yake a kashe ta, mugun azzalumi, ka kashe shi bawan Allah." Sauran yaran ma suka shiga cewa, "Ka kashe shi." Iyayen mu dai babu mai cewa uffan. Cikin wani fushi Samir ya shiga dukan Wadugaga, da ya galabaita sai ya sume warwas, sannan ya bar shi ya juya a zuciye ya koma ɗakin, yayi kan Rahima da ke kwance a sandare, ya tsugunna a kanta tare da ɗago ta yana kallon fuskarta, ya ce, "Are you okay?" Wasu hawaye ne suka shigo gangarowa daga gefen idanuwanta, hakan ya sa ya ɗaga ta tare da miƙar da ita tsaye, ya kamo hannunta ya fito. Cikin kakkausar murya ya ce, "Akwai abin hawa?" Da sauri Masido da isowar shi kenan yana ɗingishi tsabagen dukan da ya sha jiya, ya ce, "Akwai, a kori kura, mu je." Yana riƙe da Rahima da bin shi kawai take. She is still in shock, ba ma ta san ina kanta yake ba. Har zuwa wani akori kura Masido ya kai su. Masido ya shiga gaba ya ce, "Ku shigo ku zauna." Ganin ta ma kasa daga kafa ya sa Samir ya ɗaga ta ya zaunar da ita, ya shiga. Masido ya daki jakunan da dorina, hakan yasa suka shiga fanfala uban gudu. Sai wani irin ajiyan zuciya Rahima ke saukewa. Cikin minti 15 Masido ya kawo su har inda Samir ya yi fakin motar shi. Saukowa ya kalli Rahima da ke wani irin sauƙi ajiyan zuciya, ta dukunkune jikinta, hannunta duk sun kukkurje, fuskar ta yi jajir sabida shaidan marin da Wadugaga ya mata. Bai ma mata magana ba, ya saukar da ita ƙasa, ya ciro kuɗin da ke aljihun shi ya miƙa ma Masido. Karɓa yana murmushi, ya kalli Rahima ya ce, "'Yar birni, sai an jima, Allah ya kiyaye hanya." Ya juya ya tafi. Hannunta Samir ya kama ya buɗe mota ya Ya sa ta a gaba, ya maida ya rufe, ya shiga mazaunin direba, ya zauna, ya kunna motar, sannan ya kunna AC. Yana kallon yadda take yi, gabaki ɗaya ba ta hayyacinta, sai wani nishi take kamar mai asma. A hankali ya kira sunanta. Rahima bata kalle shi ba. A hankali ya ce, "Are you okay?" Wani irin motsi Rahima ta ji a jikinta, hakan ya sa ta fasa mahaukacin ihu. "Wayyo Allah na, lizard bai fita daga jikina ba." Ta kurma uban ihu kamar mahaukaciya, ta fashe da kuka sosai tana taɓa bayanta da hannu tana ƙoƙarin kamo ƙadangaren inda take jin motsin. Da sauri Samir ya ce, "Menene? Lizard kuma a ina?" Ihu ta yi ta ce, "Lizard is walking on my body, wayyo Allah na, zan mutu, zan mutu, please ka cire min." Ta yi maganar tana ƙoƙarin cire rigan, tana ihu sosai. Kafin ka ce mai ta cire rigan ta jefar a ƙasa. Da sauri Samir ya ɗauki kai. Wani irin tafiya da ƙadangaren yayi, shi ma duk ya tsorace. Ganin ta tuɓe rigan ya sa wani irin tafiya da gudu zuwa cikinta. Wani mahaukacin razanannen uban ihu ta yi, wani irin tsalle ta hau kan jikin Samir da ke zaune kan driver seat kamar za ta mutu, ta ce, "Ciki na yayi Samir, zai fasa min ciki, zai kashe ni Abba, zai fasa min ciki." Da sauri Samir ya kalli cikin nata, ganin ƙaramin ƙadangare da ke neman wajen ɓuya duk ya birkice yana bin flat tummy ɗinta, ya sa ya miƙa hannu ya damƙe shi da hannu ɗaya ya cire daga jikinta. Da sauri ya buɗe glass ɗin windon motar ya jefar da ƙadangaren a ƙasa, ya ce, "Calm down, na cire miki." Kuka ta fashe da shi sosai, tsigan jikinta na wani irin tashi, yar ta kasa tashi daga kan jikin shi, sai kuma ta ji motsi again a cikin bra ɗinta. Sake cewa Samir ta ruɗe tana tsalle a jikin Samir, ta yi ta ce, "Inna lillahi, another one, wayyo Allah na shiga uku, na lalace, another one." Cikinta ya kalla da sauri ya ce, "Na cire, babu kuma, calm down." Da sauri ta sa hannu ta ja bra jikinta kasa a gaban shi, ba ma ta san me take yi ba. Hango burma hanci ta yi har biyu a can cikin brassiere ta ƙasa suna motsi, trying to free kansu dan they are suffocating saboda rashin iska. Wani irin zaro ido ta yi, tsigan jikinta na wani irin tashi saboda yanayin skin ɗin burma hancin, gashin shi na sussuke ta, yasa ta kurma wani wawan ihu da sai da kunnen Samir ya kusan toshewa. Da sauri ya kawar da kai don ya kasa kallon abin da suke nuna mai. Jikin shi ma rawa ya hauye sosai kaman ba shi ba. Tsalle ta shiga yi a jikinsa tana kuka sosai, ta ce, "Don girman Allah ka cire min, ka cire min, wayyo Allah zan mutu, wallahi cizo na yake yi." Ganin numfashin ta ɗaukewa yake, maganan tana breaking, yasa jikin shi na ɗan rawa. Ya je ya kalli bums ɗin nata da almost half of it is out, dan bra cup ɗin was way too small for her. Rintsa ido yayi da sauri ya ce, "A ina suke?" Cikin kuka ta ce, "Inside my bra." A can ƙasa ya maƙale. "Please ka cire min, is beating me." Ta fashe da kuka sosai tana ihu, jin abin na cizon ta. Hannun shi da ke ɗan rawa ya miƙa zai tura ta kasa ihu saboda wani irin cizo da ta ji. Ta ce, "Zan mutu ya Samir, ka cire min, suna cizo na sosai." Ta cije lips saboda azaba. Da sauri ya tura hannun cikin bra ɗin, mugun tashi tsigan jikin shi, hakan yasa ya rintse da ƙarfi yana kau da kai. Tuntuɓe hannun shi yayi da small nipples ɗin, hakan yasa ya kama da yatsun shi ya jawo kaɗan tare da buɗe ido don ya ga ƙwaron, don a zaton shi ƙwaron ya kamo. Ganin ne da gudu ya cire hannun shi duka, bakin shi na rawa ya ce, "Ba ban gan shi ba." Ruɗe ta mai da hannunsa baya ta cire hook ɗin bra, ta zare hannun bra ta cire ta yadda gudu tana kuka. Ganin baƙaƙen burma hanci har guda biyu a ƙasan bums ɗinta sun maƙalƙale sa ta fashe da kuka sosai. Ta babbaka ƙirjin Samir cikin kuka ta ce, "Wayyo Allah na, ga su nan, kalli." Ɗan juyawa Samir yayi kamar wani matsoraci, kallo ɗaya ya ƙara yi. Yayi magana muryar nashi na ɗan breaking. Ci gaba da duba jikinta sai tana wani irin sauke ajiyan zuciya. Duk ta bi ta ruɗe, sai da ta ga babu komai again sannan ta sauka da jikin shi. A hankali ta koma kan kujera da ke kai tana kuka, tsigan jikinta na bala'in tashi, ga wani mugun kunya da take ji, ba riga a jikinta don ba za ta iya saka rigan da ta cire ba. Ta kife jikinta ɗan kafafunta tana kuka, tsigan jikinta na tashi. Jacket ɗin sojojin jikin shi ya cire ya ijiye kan kafar shi, sannan ya tuɓe white light shirt ɗin da yake sawa a ƙasa uniform ɗin shi mara nauyi wacce take soft sleeve. Ba tare da ya kalle ta ba ya jefa mata rigan a jikinta ya ce, "Put this on and stop crying." Da sauri ta ɗago kanta ta kalle, ganin baya kallon ta yasa ta ɗau rigan da sauri tana kuka sosai ta saka. Rigan na wani mayin ƙamshi mai shegen daɗi. Sannan ta makure a kujerar tana sauke ajiyan zuciya tana wani irin kuka mai tsuma rai. Sun kai kusan 5 minutes bai ce mata komai ba. Ya tada motar ba tare da ya kalle ta ba ya bar gurin. Wani irin abnormal ajiyan zuciya da ya ji take saukewa ya sa ya ɗan kalle ta. Tsigan jikinta da ya gani yana mugun tashi, ta wani irin red reddish, farin fatar ta ya koma ja, ta rintse ido sosai tana kama jikinta. Yana da.
Broad knowledge on many fields. Kallo ɗaya da ya mata ya gane she's having allergies and she need treatment. In ba haka ba she can lose it. Cikin Gombe ya shigo, hakan ya sa ya ɗau wata hanya ba ta barin garin ba, ta shiga cikin garin yana gudu. A cikin wani babban hotel ya yi fakin mai suna Swiss Resort Gombe. Jacket ɗin sojojin da ke kan kafar shi ba tare da ya saka ba ya ɗauka ya ɗaura a kan jikinta, don white shirt ɗin da ya bata is too transparent. Ya ce, "Put this on." Sannan ya fito daga motar babu riga a jikin shi. Ya buɗe boot ɗin motar shi, kasancewa baya rasa kaya a boot ɗin shi. Ya ce ya buɗe wani leda, wata white T-shirt ya ciro ya saka, ya maida boot ɗin ya rufe, ya zagayo ta inda take. Har lokacin tana kuka, gashi kanta yayi busu busu. Ya ce, "Wife, dust here and come out." Share hawayen ta fito a hankali, ya bi yagaggun croc shoe ɗin ƙafarta da kallo. Wani irin bala'in tausayi ya ji ta bashi. He wish Abba zai ganta a haka, ya ga irin halin da ya jefa 'yar shi da kanshi ciki. Mai da ƙofar motar ya rufe, ya ce, "Follow me." Ya gaba tana biye da shi a baya. A hankali take tafiya don kamar za ta faɗi take ji. She is totally unwell ne. Reception ɗin ya shiga, ya nuna mata wani kujera, ya ce, "Sit here." Gyaɗa mai kai ta yi, ta zauna a hankali tare da kwantar da kanta kan hannun kujeran. Juyawa kawai yayi ya wajen receptionist ɗin, ya musu booking ɗaki, ya karɓi key, ya dawo inda take yana kallon yadda ta lumshe ido. A hankali ya kira sunanta, ya ce, "Rahima." Ganin bata buɗe ido ba ya sa ya ɗan yi tapping hannunta. Buɗe idon ta da suka yi jajir ta yi ta kalli, ganin she is not well at all, idanunta sun yi ja sosai, yasa ya miƙe mata hannu ya ce, "Let go." A hankali ta miƙa mai hannu, ya riƙe ta, ta tashi tsaye. Da ƙyar suka stairs har zuwa ɗakin da ya karɓan musu. Buɗe ɗakin yayi suka shiga. Ɗakin haɗaɗɗen gaske, ga wani makeken gado da yayi farin bango mai shigen taushi. Hannunsa ya kama har zuwa bathroom, ya buɗe ya shigar da ita ciki har zuwa wajen wanka. Ya ce, "Shower, I will be right back." Yana mai kai ya wuce ya fita tare da rufo mata ƙofa. Ya sauka ƙasa, ya je wajen receptionist ɗin, ya ce, "I need a doctor, please call doctor for me, and do you have any boutique around?" Yana mai kai ta ce, "Yes sir, third floor boutique ɗin yake. Will call the doctor for you right away." Lift ya shiga ya tafi three floor, wani babban boutique ne. Hakan ya sa ya shiga. Wasu fine dogayen riguna ya sai mata guda uku, sai simple gown mai spaghetti hand guda biyu, ɗaya orange, ɗaya black ash color. Ya ɗau mata cream, sai takalmi da kai tsaye ya sai mata 37 dan ya gabata da ƙafa. Sannan shi ma ya sai T-shirt da wando, ya biya kuɗi, aka yi mai packaging nasu, ya fito. Sannan ya koma ɗakin su. Har lokacin tana bayi tana bata fito ba. Kayan ya ijiye mata kan gado, sannan ya wuce ya fita daga ɗakin, ya koma motar shi ya zauna. Hannun shi ya miƙa ya ɗau wayar shi, ya shiga saka wasu lambobi kafin ya yi dialing number. Kusan ringing uku aka ɗauka. Cikin wannan voice nashi na nuna babu wasa a ciki ce, "This is Lieutenant Samir Simran Samir. I want to speak to Governor of Gombe State, please." Ya shiru kafin ya janye wayan daga kunnen shi. Ko minti 5 ba a ɗauka ba, same number da ya kira ya kira shi back. Hakan ya sa ya yi picking. Ta kai almost 15 minutes wanka take da ruwan zafi da sabulun da ta gani a bayin wanda hotel ya ijiye musu. Ta ɗau shampoo da hotel ɗin ya ijiye musu, ta jujjuya akan kitson ta da ya tsufa sosai ya fara warwarewa. Dan dama dogayen kalaba ne, duk da bata wani iya wanke kai ba. Ta rage dauɗa dan sannan ta sake wanka, ta yi brush da ta daɗe bata samu ta yi ba, don hotel sun yi providing nasu da new brush da toothpaste. Sannan ta ɗau towel ta ɗaura a ƙirji, ta ɗau wani ƙarami ta ɗaura a kanta don ya ɗan tsane ruwan. Ta fito tana sauke ajiyan zuciya, kanta na juyawa. Ɗan kaɗan ta buɗe ƙofa ta leƙa, ganin babu kowa a ɗakin sai TV da ke aiki shi kaɗai yasa ta fito da sauri, tsikan jikinta na tashi. Ledar da ta hango akan gado da baƙin kaya ya ɗan leƙo haka da ta gani akan gado cikin leda yasa ta buɗe ƙofar ta yi kan gadon. Ledan ta ɗaga ta zazzage kayan, wannan mai spaghetti hat ɗin orange colour idanunta suka sauka a kai, don ba za ta iya saka sauran manyan dogayen rigunan ba. Da sauri ta ɗauka ta saka, babu komai a cikin jikinta, rigan kawai ta zura. Kamar ya auna ta, rigan ya mata kyau sosai, ya ƙara haska fatar ta. A nan ƙasan ɗakin ta yadda tawul ɗin da ta cire don ba ta da ƙarfin komawa bayi ta ajiye. Ga wani mahaukacin sanyi da ta ji ta fara ji sosai, hakan ya sa ta hau kan gadon ta ja bargo ta kudundune sosai tana sauke ajiyan zuciya. Ko minti ɗaya ba a yi ba, bacci ya awon gaba da ita mai nauyin gaske. Tare da Dr. Receptionist ɗin ta kira mai ya dawo.
Dakta magidanci ne sosai, duk da ba lallai ya haifi Samir ba. But Rahima kam ya haife ta. Yana riƙe da wani ɗan babban kit da kayan aikin shi ke ciki. Dan knocking ƙofar ɗakin Samir yayi, dan ya san ya bar ta yi wanka kafin ya buɗe ƙofar. A hankali ya shiga. Dakta biye da shi ya kafa mata idanu. Ganin baccin da take sharawa, ga tawul a ƙasa. Daga can ta cikin gadon kuma kayan da ya sayo musu ne, bata mayar cikin leda ba. Mai da idanun shi kan fuskanta da ya ƙara yin ja sosai, kamar allergies ɗin ya ƙaru. Sai pink lips ɗinta da ya jajir, shi ma na irin mai zazzaɓi. Tawul ɗin da ta ɗaura akan ta ya ɗan zame ƙasa. Hakan ya ba mu gashin gaban kanta damar fitowa, sun tattare on and all colored of kamar na ƙaramin baby. To masu sauraro, za mu dakata.